Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidan Mu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya, to barka kowa da haka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, shirin da mukan zakulu muhimman abubuwa mai sharhi mai fashin baki tare da hasashe na wasannin da za a buga nan gaba, musamman a wasan dambe. Sunana Al'amin Sokoto. Tare da ni ina tare da Shamsu Shagonni ga wanda muka saba gudanar da wannan shiri tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa ya tashi lafiya.
Haka zalika muna miƙa godiyar mu ta musamman kamar yadda muka saba ga ilahirin masoyanmu na faɗin duniya masu yi muna fatan alkhairi da masu ba mu shawarwari. Haka zalika da masu turo muna saƙonni na alkhairi da kyautuka. Haka zalika muna ƙara tuna ma masu kallon mu cewa abubuwan da muke saida muku na waƙoƙi, flash a memory na tsahin waƙoƙi da sabbi na gargajiya na tauri dambe duka insha Allahu muna na har yanzu. Haka zalika akwai best of Gurmaɗa da best of Jamus a bidiyo mai ɗauke da wasanni sama da 1000 kowane shi. To Shamsu, yau za mu fara daga jihar Sokoto.
Na'am.
Kamar yadda aka saba kafin mu tsallaka jihar Kano, duk da akwai wata magana ta Hali Custom da ka ce kake so ka ɗan yi ƙarin bayani kanta, ko da ita za mu fara ne?
To ya danganta, muna za mu iya fara haɗin da ita.
Hali Custom ya kawo wasu maganganu da sun ka shahi bambanci tsakanin jihar Sokoto da jihar Kano idan ana magana ta jami'ar dambe, inda ya kawo misalai na irin 'yan damben da suka fito da kuma a makiɗa da sauransu, cewa har yanzu Sokoto ita ke samar da 'yan dambe da komi a saɓanin Kano, har ya iza ƙalubale ga ilahirin 'yan kallo na Kano da faɗin duniya, yan akwai wanda zai challenge ɗin shi akan waɗannan maganganu, to ya hito ya yi cikin hikima da girmamawa kamar yadda shi ya yi. Menene kake so kai ma Hali Custom gyara cikin maganganun shi misali, ko kuma kake ganin ya manta Ta.
Kusan ƙarin bayani ne. Sau da yawa akan ce ga jami'ar dambe, ga jami'ar dambe, ga jami'ar dambe. So da yawa to ni za ta iya wani lokacin saƙo bai ƙila bai kai ga waɗanda ya kamata a ce sun kai sun ji ƙila wani ƙalubale ko kuma wani raddi da zan yi ma wani.
Na'am.
In dai ana magana ta dambe, Sokoto State ita ce jami'ar dambe.
Na'am.
Kamar yadda shi Ali Custom ya yi bayani. Magana ce zan maimaita ta cewa yadda ya bayani gaskiya ne. Sokoto, idan ka ɗauki duk wani jarumi da an ka ce an yi na dambe, wanda duk yadda yake tashi a ce ya zo Sokoto bai faɗi ba. Idan dai bayan Jafaru Kura, to ban tunanin an yi wani ɗan dambe wanda za ka ce mana bai faɗi nan Sokoto ba, ya zo Sokoto bai faɗi ba. Kuma ko da zai zo Sokoto ɗin nan, ko da zai shigo, ba wani ne za a ɗauko daga wani wuri ya zo ya bige shi ba, a'a, waɗanda ke cikin Sokoton za su bige shi.
Na'am.
Zan baka misalin Bala Yaro. Bala Yaro akwai lokacin da ya tashi ya ce zai zo Sokoto.
Kwarai da gaske.
Dambe suka ce mai a'a wane damben Sokoto sai a hankali, wallahi kaji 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 ce a shi ba dama ba wai zama zai je yi ba, shi kawai zai je ya bige Balan Bako shi ne ya dawo.
Na'am.
To wanda cikin ikon Allah kuma ya zo sai abin ya zo da tangarɗa, aka zo aka yi mai kisa biyu.
Kwarai da gaske.
Balan Bako shi ya mai kisa biyu.
Ya mai yau da gobe.
To ina ji kamar an zo da wani tarihi wanda ba zan iya mai tuna exactly ba na shi dogon da ke da ka da Mamman da kuma Gundumi da Aminu Tambuwal.
Na'am. Haka.
Wanda
Gundumi ya yi magani ne gaskiya.
Gundumi ya yi maganin shi.
Wannan
To akwai misalai da yawa gaskiya. Shagon Mada ya faɗi Sokoto. Yana sarkin dambe. Shagon Babangida ya faɗi Sokoto. Horo ya faɗi Sokoto.
Haka.
Garkuwar Cindo ya faɗi Sokoto. Ali ya faɗi Sokoto.
Na Dutsen Mariya- wallahi na Dutsen Mariya ya faɗi Sokoto.
Na Dutsen Mariya ya faɗi Sokoto. Shagon Jiji ya faɗi Sokoto.
Haka.
Garban Takalafiya ya faɗi Sokoto. Ɗan Taga ya faɗi Sokoto. Mamman ya faɗi Sokoto. Kai ga su nan ma idan na ce zan ƙirga ba wanda bai faɗi Gundumi ya faɗi Sokoto.
Jirgi mai yuƙa Gundumi ma ya faɗi Sokoto.
To idan na ce ma zan sai na zo ma nan na ta kirgowa. In Allah ya da kila ɗan lokacin da ma za mu yi wannan wallahi ba zai isa ba.
Gaskiya ne.
To iyaka kamar shi magana da hali ya ta a zamanance. Eh.
Haka.
Haka ɗin ne, amma yana son kuma in ƙara mai da cewa kamar magana da ake ta wani ke yake abin nan dina cewa wai na ce Sokoto ce jami'ar dambe, in je in gani ai rana akwai ranakun da ɗan Liti ke fita tare da 'yan wasa a je stadium ana motsa jini da sauransu, ai kaza kaza. To yana so ya san da wani abu guda. Muna yi iyaka me mu ba mu cika yin bidiyo ne dole sai mun nuna ba.
Gaskiya ne.
To amma tun da haka ne, mu ma za mu rinka nuna musu ga yadda namu 'yan wasa suke saboda abin da ake dubi Sokoto ba su suke san wannan ba. Ka fahimce ni? To ko ma ba su ɗauka ba, ba dai zamani ya zo da shi ba.
Zamani ya zo.
Za mu yi.
Shikenan. Yayi.
Kuma magana samar da 'yan dambe bayan da kai Sokoto. Presently yanzu haka muna da 'yan dambe yanzu ɗin da ake magana nan wanda Sokoto ta samar da su.
Gaskiya ne.
Zan baka misali, kahin Bahagon Umar ya zo Sokoto, wallahi tallahi ba kowa san Bahagon Umar ba. Sokoto ya tasiri.
Haka.
Kuma bisa ga goyon bayan 'yan gurmaɗa da shawarwari da sauransu.
Haka.
To a ban ma wata magana, yanzu zan kirgo wani wanda ya bigi Shagon Jango ba da jimawa ba, ana kiran shi Bahagon Shagon Shago. Shagon Jango ɗin nan tun da ya shigo Sokoto, bayan Musa babu wanda ya bige shi. Yaron da yake tunanin cewa akila bai kai gare ba ko wani abin nan, ya zo ya bige shi.
Haka.
Akwai Shagon Bagon Fala wanda ya bige Shagon Yalo Dan Suru. Wannan yaron dan ƙauyen nan Sokoto ne. Shagon ɗan Yalo Dan Suru kowa ya ga yadda kaddara ya ta hannu ne da ƙyar. Amma ya zo ya buge shi ran da aka so da Malam Aminu Rafiri.
Na'am.
Ya bige shi ranar.
Haka ne.
Dan cikin wannan hilin ne.
Na'am.
Akwai shagon ɗan dabar Dogon Messi cikin 'yan ƙananan yara masu tasowa. Wanda shi kan shi yanzu ina da kyauta da zaton a bi'iznillahi nan lokaci kaɗan yana daga cikin waɗanda za su ba da gudunmawa, ko kuma zan ce za su gagara. Akwai yaron da yana Dogon Autan Kudawa. Ko da kafin ya zo Sokoto ban taɓa jin sunan shi ba, wanda ya taɓa jin sunan shi. Amma da ya zo Sokoto da shawarwarinmu da training da sauransu, sai da ta kai yaron nan yaro ne ƙarami, amma in ya taka dambe ko ina za ka ga abin nan. Akwai yaron da ake kira Bahagon Zazu wanda ya dambe da kayan dan bice jiya. Hilin da muka kirkire shi. Wanda shi dan kayan dan bice ya mai dukan da shi abin da ya dame shi ma sai da shi kayan dan bice ya koma gehe yana kuka cewa ya ma za a yi a ce ya ma wannan yaron duka bai. To duk Sokoto ne. Da haka ko ɓangaren yayin yan dambe ba mu da na biyu.
Shi Dogon Autan Kudawa kusan in ce ɗan dambe ne daga kudu, amma ya kwambatin ya koma Jamus ya canza suna.
Na'am, akwai yaro ma guda jiya.
Ya ɗauko tashe, ya ɗauko tasiri bisa ga kasan mutane ba za su bari a zauna lahiya ba. Sun ka ba shi shawara ya tashi ya bar gari. Kasan ina ya koma?
A'a.
To ai Kano ya koma, tun da ya koma Kano damben shi guda nawa an ka nuna?
Ni To ban ma san sunan ko sunan shi ni ban ji ba yanzu.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mashi ci gaban wannan yaron.
Akwai yaron da ake ce ma Mai Ƙarfin Jirgi. Shi ma yana dambe hilin da muka kirkira da shi, yaro ne mai mugu mugun cin duka. Ina ga kamar ma babu radda bai dambe.
Akwai ɗan Yalon Bahagon Washa haka zalika.
Akwai Yalon Bahagon Washa wanda shi ma wannan ina kyauta zaton duk inda zai je Najeriya, insha Allahu tsarar shi dai.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi tallahi ban cire ma kowa hula ba.
Haka zalika.
Mu ke yaye su yan dambe Sokoto, mu ke yayewa, ba wai a'a muna yi ba, a'a mu ke ma yayewa.
Akwai shagon Manu na Garkuwa wanda daga Kano.
Daga Kano ya zo.
Kwarai da gaske.
Kafin ya zo Sokoto ba wanda ya san shi. Wallahi zuwan shi Sokoto ne aka san kai dungurungum Dogon Dogo an san shi, amma jaruntaka shi ta hito ko ina ya Boston ko ina a ci ga Dogon Dogo, sai da ya zo Sokoto ne.
To Shamsu, akwai ɗan magana da za mu yi taƙaice kan maganganun hali cewa irin sama ɗan dambe kuɗi da ake yi, an ɗauki naira 30,000 an samu Bahagon Zayyanu, Bahagon Garkuwa, Bahagon 'yan sanda da shi da Bahagon Tabara, wanda hali kwastam ya nuna baƙin ciki cewa ɓacin suna ne ga irin Alasan a samu damben 30,000. Kana tare da shi ko kuma baka tare da shi?
Ban tare da shi.
Me yasa?
A presently yanzu ai haƙuri ba ina wasu maganganu ban magana dambe ban cin zarafin kowa.
To.
Alasan yanzu ya taso. Alasan ko ka samu kuɗi ko baka samu kuɗi ba dan da yake shi. Sannan wannan 30,000 ɗin da aka sa an faɗe ta ne ai a baki. Sannan shi mai gidan damben abin da ma ya ce a zo a yi damben. Wani ɗaya daga cikinsu ne yake maganan to nawa za a samu su.
Alasan ne ya tambaya nawa za a sa musu.
To ina da kyauta zaton yawwa. To ina kyauta zaton cewa tabbaci tabbaci.
Ko ba a sa mai wayannan kuɗin ba zai yi dambe, don ya yi dambe da Bahagon Zayyano, wanda kowa ya san dambe da Bahagon Zayyano ya yi ɗauka idon mutane ma bisa ga Bahagon Tabara.
Gaskiya ne.
Amma kuma ba tare da an aza mai kuɗi wannan damben ba.
Gaskiya ne.
To yana son mutane su fahimci, shi hali ya fahimci cewa wannan kuɗin da aka sa saboda Alasan ya tambaya ne. Kuma ma abin da ke tunani kamar Alasan ma wasa ne yake.
To kamar matsayi ne in za a samu kuɗi 30,000, kana ganin ga irin kaliba ta ga garkuwar Bahagon 'Yan Sanda an ƙi an darajanta shi 30,000?
A saboda gaskiya duk inda an ka hito ni rabon da inda za a samu damben kuɗi in ji ƙasa da 100,000.
Ka manta.
Gaskiya na manta.
To Shamsu, bari mu tsallaka mu diba wasan da an ka buga na kusa ga na ƙarshe jiya tsakanin Sha'aban Baran Isa Kasa da shi da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda damben ya ƙare a turmi na ɗaya, inda Sha'aban bai dawo ba kasancewa ba shi da isassan lafiya. Damben nan Sha'aban ya kamata ya shigo hili ya yi wannan damben?
To, ya kamata ya shigo. Saboda ina son mutane su fahimci wani abu ɗaya.
Na'am.
Wannan damben namu da muka kafa Sokoto yanzu ko a shekara bai yi da cikawa ba.
Gaskiya ne.
'Yan kallon Sokoto, idan ka zo ka ce musu kawai ai yau Sha'aban ya zo zai yi wasa, ya ce ai bai da lahiya, bai iya ko shiga hilin ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
To lalle lalle akwai ƙalubale wanda ba za ka abin nan ba. Sannan 'yan kallon nan zai sha zagi, sannan kuma ma ƙarshe ina kyautata da ƙyar da ƙyar da ƙyar yana da wuya a ce ma gidan nan an tashi lafiya ba a yi wata hitina ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ba a sha zagi ba.
Gaskiya ne.
To amma da ya shigo cikin fili ya fara wasa, kafin rana kowa an yi mai bayani nan dan an samu dambe da Garkuwar Kurma inda rashin lahiya ya hana mai yayi.
Gaskiya ne.
Wanda rana guda ne aka samu su dambe da shi da Alasan, shi zai da Bahagon Tabara.
Gaskiya ne.
To rana da ta zo ko da ta zo bai da lahiya, kuma jama'a in za ku duba tun ka kwanan baya akwai hotuna ma da muka aza muku na kwance shi asibiti bai da lahiya, Sha'aban bai da lafiya. Amma ka kumance dole ya shigo. Don baka san akwai wanda ana taka dambe duka ɗaya ma sai ya faɗi.
Gaskiya ne.
Kuma shi ya san cewa ma kila ba zai abin nan ba, kamar yadda yan dambe ke cewa kisa zuwa yake.
Gaskiya ne.
To ni gaskiya na yaba mai da hakan. Sannan kuma rashin lafiya da ake fama da ita, muna neman Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Amin ya rabbi.
Bai wahalar da kanshi ba, don idan da ya ce sai ya yi, abu biyu ne zai faru. Na daidai, wallahi sai ya sha mugun kashi. Kashi bai da lafiya din. Daga ƙarshe bayan ya sha kashin nan, wallahi sai an bige shi ko a hidda shi.
Gaskiya.
To biyu ne. To don haka yadda ya yi shuwali ya zo da zuciya zai yi.
Haka.
Aka shiga ya tabbatar da cewa ba zai iya ba.
Gaskiya.
Bai da laifi don ya ce ga uzurin rashin lafiya, ai an yi ta yi.
Gaskiya ne.
An yi ta yi. Don haka ni gaskiya ban ga matsala akan hakan ba.
To.
Gaskiya.
Shamsu, akwai wata wasa yau mai muhimmanci wadda ita ce ke deciding din wani irin wasan ƙarshe za a yi. Ita za ta nuna wani wasa ne zai zamo na ƙarshe. Wato tsakanin Junior Ramadan da shi da Shagon Kosilaye. Alasan ya riga ya hito. Shi ne zai buga final daga ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo. Yau Shagon Kosilaye da shi da Junior Ramadan. Hitowa Alasan za ta ƙara ma Junior Ramadan ƙwarin gwiwa ne ko kuma akwai inda za ta iya rage mishi ƙwarin gwiwa?
Ina, ai ƙarin gwiwa za ta ƙara mai.
Ko?
Sosai.
Na'am.
Saboda idan za ka duba da Junior da shi Alasan da Ramadan, idan dai har mutum biyu cikinsu, kowane cikinsu in yana tare da wani, ba wai dole su uku ba, ko mutum ɗaya ke tare da shi.
Gaskiya.
To yana mai tabbatar ma cewa ya fi jin ƙarfin zuwa ya dambe.
Gaskiya ne.
Kowa ya sani, kai ma ka sani.
Ina san da wannan magana.
To gaskiya wannan zai ƙara mai ƙwarin gwiwa sosai. Saboda mi? Saboda kamar jiya na ma yi tunanin Alasan zai wuce, sai ke ce ma ai ba zai wuce ba, sai ba sai Junior ya yi wasa.
Na'am.
Yana nan. Idan Junior ya shiga cikin fili, Alasan zai riƙa kocin nashi ne, kuma yana ɗaga shi, yana ɗaga shi, yana za harzuka shi.
Kocin nashi Gaskiya ne.
Yana dai sa mai mura.
Gaskiya ne.
Ne je ya yi damben. To gaskiya zai ƙara mai ƙwarin gwiwa.
Na'am. Ta. Shamsu, abin da duk mutane ke ta hasashe fa yana nan yana ƙoƙarin ya faru. Misali, idan Jiniyo zai iya hidda Shagon Kosilaye fa dambe ya kama shi da shi da Alasa, amma wannan ba za mu yi wannan magana, mu jira mu ga abin da zai faru a yau. Shamsu, bari mu tsallaka mu je Jihar Kano kafin mu sake dawowa jihar Sokoto.
A to yana son mutane su sani duk damben da aka yi cikin damben motar nan ba a yi dambe ba. Wallahi yau ne za a yi damben.
Yau za a yi dambe.
Yau za a yi dambe. Babu wanda ya zahin wannan damben na yau.
Saboda shagon Kosilaye yana kallon motar nan, yana kallon jama'ar jihar Sokoto masu goya mai baya.
Kuma shi wanda cikin garin su yake.
Cikin garin su yake, gaskiya ba zai yarda a ce
Yana wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Wamako wadda an yi mai alƙawalin in ya kai wannan gasar da gida da ofa za a bashi da sauransu.
Kuma Wamako. Wannan gaskiya ne.
Jama'a, yau za a yi dambe.
Za a yi dambe, za a yi kwaɓin lakan mai naka da a yi bugun ɗan albasa da mulmulallen ƙarhe, a yi ɗauki ba daɗi, a yi gumurzu.
Yau za a yi dambe.
Ko ba haka ba?
Wallahi.
A gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto da ke Giginya Memorial da ke nan jihar Sokoto. Insha Allahu kuma ƙarhe 5 za a fara shi wannan dambe, saboda haka kowa ya je Da wuri-wuri.
Ya shiga da wuri.
Babu wanda ake bi bashin point, babu wanda ake bi bashin ya tsallake layi, babu wanda ake bi bashin wata yellow card. Saboda haka su all square suke komi.
Square suke. Square suke.
Shamsu,
Kisa ko fidda ko point, kowa zai same shi, yau ne zai same shi.
Wannan gaskiya ne. Shamsu, bari mu dan shiga jihar Kano inda jiya an yi wasu wasanni guda biyu waɗanda mun ka gani. Na farko an yi dambe tsakanin shi Garko Goje da Shagon Audun Tunga. Wanda jiya a sharhin mu muna ta kuma jiya na ɗan yi wani kuskure, maimakon in ce Dogo Mai Takwasara da Dogon Sharif, sai na ce Ali Kanin Bello da Dogon Sharif. Mu diba damben nan da aka yi tsakanin a yi kullun wanda ake ce Garko Goje da Shagon Audun Tunga. Damben nan ka ran cewa Garko Goje zai iya buge Shagon Audun Tunga?
A guje. A guje.
Kamar yaya? Kamar yaya?
Abin da nake son fahimta, Ibadan, Kano, ina tunanin nan ne Garko Goje hi abin nan.
Gaskiya ne.
Mu musamman ma mu ɓangaren mu nan Sokoto, Kebbi. Gaskiya mutane ba wani sani sun kai ma Garko Goje ba.
To na ga ai supporters na Jamus na nan Sakkwato da kansu sun zo rubuce sun roƙi Tambola ya ɗauko musu ayi kullum.
Amma cikin matasa. Daga bayan nan ne suke ganin shi. Ina nuna ma ne Bai zo ba.
Da suna ganin shi cewa shi kaɗai ne yanzu bai zo ba. Haka ne. Sai Salaka Bahagon ɗan Najeriya.
Kuma an sa ido kan shi. Saboda shi wannan Garko Goje ɗin da ka gani, in ana magana ta dambe, lalle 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 ba wanda na cire mahula. Tabbaci ne wannan. Mutum ne mai hazaƙa wurin dambe. Ya iya damben nan, ba mai zagaye hili ne ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma matashi ne.
Matashi ne.
Yawwa, gashi yana da tsayi shi kanshi kuma yana da faɗi.
Gaskiya ne.
Bai tsoron dambe.
Bai tsoron dambe.
Wallahi tun kafin a yi shi dambe, auren Shagon Auren Tunga ya wuce ɗan damben da zaka rena. Ma dai kafin a yi na san mai laya ke mai zamani.
Gaskiya ne.
Wallahi na yi tunanin damben dama, ni dai na yi tunanin yayi haka.
Gaskiya ne.
Na yi tunanin haka.
Da ka yi
Kuma haka ɗin aka zo, Allah ya sa kuma haka ɗin ta kasance. Duk da ma ko duk yadda kake gani, duk wani lokacin sai ka gama hasashenka da wasu hujjojin naka. Aljanin ya rana cewa hannun shi bai da lahiya, bai iya dambe da Autan Kudawa. Har ya bi hanya zai fita stadium ya tahe shi. Sai ya dawo ya ce kai wallahi sai ya yi, sai dai ma a buge shi. Ana takawa Autan Kudawa ya cikin shi. Amma da yake faɗuwa zuwa take, ya kaga me kaga ya faru?
Ya buge Autan Kudawa.
Abinda ko a mafarki ba a taɓa tunanin shi ba.
Wannan
To so da yawa sai ka tattara hujjojinka da ƙwarin gwiwarka, daga ƙarshe ka zo ka ga dambe shi ba haka yake ba.
To, akwai wani dambe da ya yi canja ras, ko in ce ya yi kunnen doki, ko ya yi duro da turanci, wato tsakanin Dogon Sharif da Dogo Mai Takwasara. Duk da damben ba wai dambe ne wanda ake ta buge-buge all action ba, 'yan dubaru ne an kai ta yi
Ni ban ba kafin ban ma katse ka ba, ni damben gaba ɗaya bai birge ni ba. Gaba ɗaya damben nan bai yi ba. A koyaushe kai dan dambe in kana son, in kana neman masoya, sannan ka duba Dogon Sharif. Malam, mutum mai ƙarfafan mutum.
Ko ina babu inda Allah ya rage Dogon Sharif.
Babu inda Allah ya rage shi.
Tun daga ƙafafuwa ne har ga har ga kai ne ɗan Bob, eh.
Amma ka bi zagaye hili kawai kake. Kamar yadda nake ce ma wani yaro dan damben Sokoto nan. Yana zagaye hili kamar First Lady.
Wane, Ojoro?
A'a, ba shi ba.
Wa?
Bahagon Shagon Lilbo.
Na'am.
Dan yaro ne shi ma mai hazaƙa sosai.
Ya kai ƙato shi ma ko?
Ya kai ƙato. Amma wallahi in dai zagaye hili ne, na rantsa Allah ya raka san jirgin ƙasa kai.
Gaskiya ne.
To haka ne ga Dogon Sharif yayi, wanda damben ya ɓata min rai ba kaɗan ba. Kuma yana kyautata zaton ba don da ma damben auren Tonga ba, da completely jiya ma za a ce dambe gaba ɗaya ba a ma ya dambe ba.
Damben Kano jiya bai ƙayatarwa da
Eh, to amma dai a yi kullum shi ya ɗan ƙara ma abin armashi da shi da Shagon Auren Tunga. Shagon Auren Tunga ba yaron ɗan dambe ne ba, amma har yanzu yana tsaye da kafa shi a yi dambe da shi.
Wannan
Bai wani yawo. Shagon Auren Tunga in ya zo ko ka bige shi ne ko ya bige ka.
Gaskiya ne.
Yana burge na nan ɓangaren sosai. To nasu yayi, amma gaskiya na Dogon Sharif da Dogo Mai Takwasara gaskiya Ba wai kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba, kwalliyar ma bata zaunu ba ma.
Ko kwalliya ba a yi ba.
Ko kwalliyar ba a yi ba gaskiya.
Sabulu. To, bari mu tsallaka mu je jihar Katsina. Za mu je jihar Katsina. Gidan Aminu a Shagon Sanusi ɗan auta, ko ka ce Aminu Nesta, har yanzu babu wanda ya kai sara.
Nesta.
An yi dambe guda biyu jiya. Sannan akwai wanda za a yi yau. Shamsu, dambe tsakanin Aliyun ɗan Shago da Autan Kudawa, kaga yadda ya kaya.
Na'am.
Aliyun ɗan Shago ya buge Autan Kudawa, wanda Autan Kudawa matashi ne yanzu, shi kuma ɗan Aliyun ɗan Shago ana ganin kamar ma koyaushe daga wannan lokaci zai iya ma ayin ritaya. Ka sa ran cewa Aliyun ɗan Shago zai buge Autan Kudawa kamar yadda ya buge shi jiya?
Gaskiya na sare, saboda irin damben Autan Kudawa. Gaskiya ɗan Aliyu ɗan Shago bai kawo mai matsala. Babu wanda damben Aliyu ɗan Shago ka kawo matsala kamar irin damben Bahago Mai Takwasara haka. Saboda shi kan shi za ka ga sai ya yi timing. Sannan ka duba in duk wanda ya san shi, in dai sanin ƙwarai ne, ya yi ta kisa. Ka ga ya mutum duka ɗaya ma ya zubi, ya yi ta wayan nan.
Kwarai da gaske. Gaskiya ne.
Sannan so da yawa na kan yi bayanin cewa ka ga mutum ya daɗe yana cin gane shi, mahi yawa ya samo asali ne da in mutum bai sa kai ne ga harkar shaye-shaye ba.
Gaskiya ne.
To gaskiya yana daga cikin, amma mi gaskiya kafin a yi damben, gaskiya 50-50 nake ganin shi, saboda mai laya ke mai zamani.
Wannan gaskiya ne.
Autan Kudawa madambaci ne.
Gaskiya ne.
Tabbaci tabbaci yaro mai tashi, sannan gashi karfaffen yaro dararre. To duk wanda zaka ce zai yi dambe da shi, kare na shi, ƙarya kake. Sannan ya hiti Bahagon Alkansala a nan gidan nan Katsina din.
Gaskiya ne.
To don haka gaskiya na yi tunanin abin da ɗauka 50-50 damben zai yi.
To Shamsu, idan
kuma ɗan Aliyun ɗan Shago, ina ganin tuwon amarya ya ciwo.
Ko?
A ya ci tuwon amarya, ka san ya aure ya ci tuwon amarya.
Ya ci tuwon amarya, Wato ta iya riko.
Ya ta iya riko, shine ya zo ya zabge ma Autan Kuda nauyin tuwo.
Ita ma uwar gidan ta iya riko.
Ta iya riko, kai ana magana.
To Shamsu, bari mu duba 'yar mage. Da ana ganin 'yar mage ya yi ƙasa. 'Yar mage ya yi ƙasa, amma yanzu a jihar Katsina 'yar mage, duk wanda ya bi ta gaban 'yar mage kusan ya jikkata shi. Ya buge Dogon Messi, ya buge Bahagon Sha'aiki, ya je ya samu ya buge Bahagon Yahayyan Tarasa. Shekaran jiya ma ya buge wani baƙo, ko shagon wa ake kiran shi. 'Yar mage ana iya cewa ya farfaɗo kenan, ya dawo kan gane shi shi ma.
Ya dawo. Ya dawo saboda daman ba ma wuce gane ba ma gama cin gane shi ba. Saboda har yanzu presently idan ka duba a 'yar mage, yaro ne mai ƙananan shekaru.
Gaskiya ne.
Iyaka mai jaruntaka ce ta kai shi inda yake nan.
Ɗaukaka ce Allah ya
Don idan za ka duba cewa duk wasu wanda daidai tsaran shi, za ka ga duk matasa ne, babu wanda za ka ce kamar irin su Bahagon Biyu da sauransu. Ba wanda za ka ce gashi ai wannan ai babban ɗan dambe ne yana da shekaru da yawa, ƙaramin matashi ne. Iyaka dai daman a dambe abin da ake so, idan ka ɗan yi sanyi, to abu guda ne zai iya mai doka.
Zuciya.
Zuciya.
Gaskiya To, Shamsu, bari mu kahin mu ruhe mu yi magana tsakanin wani dambe da ke shirin haɗuwa aiza guda biyu cikin mutum biyun nan.
Ta yaƙi, to yana da ita.
Yau Katsina damben nan zai iya kasancewa tsakanin Dogon Messi da shi da Garkuwar Cindo. Kuma zai iya kasancewa tsakanin Garkuwar Cindo da ɗan Alin ɗan Shago. Amma an yi ganin cewa damben yau za a yi shi tsakanin shi da Dogon Messi shi Garkuwar Cindo. Wasansu na ƙarshe an yi shi a Ogere.
Na'am.
Wanda Allah ya ɗora garkuwa
Dogon Messi akan shi Garkuwar Cindo. Na'am.
Ya hake ganin damben yau?
To, kamar shi ma ni dai hasashen da zan yi, zan je cewa zai je 50-50 ne. Kowa zai iya bige wani saboda shi dai Dogon Messi shi ya fara bige Garkuwar Cindo.
A Katsina.
Yawa.
Haka ne.
To Garkuwar Cindo ya yi mai biyu, ya zo na Sokoto ya ƙara mai ɗaya.
Haka, uku kenan.
Suka zama uku. Daga bayan nan kuma, wanda ina daga cikin wayanda ke ganin cewa damben Dogon Messi ai ya ƙare, ya ƙare, ya ƙare. Sai aka zo Agere. Kafin su wuce festival aka zo kuma wanda ba ma shi ne ya tunanin a ce ya yi dambe daga Garkuwar Cindo ba, na yi tunanin Alasan zai dambe daga Garkuwar Cindo, sai gashi Dogon Messi ya yi. Ganin damben ban taɓa kawo cewa gaskiya Dogon Messi zai iya bige Garkuwar Cindo ba. Sai gashi kuma na ga Dogon Messi yana dambe a matsayin Dogon Messi ɗin da na sani. Don mutane su fahimta, wallahi ainihin Dogon Messi, kamar yadda Tambola ce, ba Dogon Messi ne ba. Ba Dogon Messi ne ba. To amma dai lalle lalle ranar na ga ya dambe, lalle Dogon Messi na ga ya dambe.
Wato wata rana in ya tashi yin damben shi zai yi.
Ai ka lura, sau da yawa in muna tare da zurƙane ƙane na mai jaruman dambe.
Idan muna abin nan aka kawo gari ɗin nan, da an kawo gari da na kalli fuskar Dogon Messi, zan ce Zuƙa ya ce na mun ce wallahi ran bai zo yau.
Gaskiya ne.
Kuma ba zai jira sai an tara kiɗin shi ba, za ka ga ya je ya kama ɗan dambe.
Kamar ranar da Dogon Dogo ya buge shi wansa hake ya je ya isko Dogon Dogo da kai ne.
Da kai ne ya ce ya zo ya bashi fansar shi.
Eh, da gani rana kai ka san dambe ya fito Kuma sai Allah ya sa damben ba a yi shi ba.
Dambe ya zo. Sannan farko akwai ɗan matsalar su ta faru tsakanin shi da Bahagon Ɗanladi Geza. Ranar da ya dambe ya buge Dogon Dogo, ya je ne yana cin Bahagon Ɗanladi Geza ya zo su yi damben su. Sai shi Dogon Ɗanladi Geza kanin Bahagon Ɗanladi Geza ce da shi za a yi. To sai muka je ma muna musu bayanin damben nan yayin shi zai kawo tashi hankali.
Gaskiya ne.
Dogon Dogo rana ya shigo garin. Ana ta ihun ga Dogon Dogo nan ya shigo. Saboda lokacin shi ma Alasan yana cikin gidan. Ai shi ne maganin Alasan. Sai gashi kawai ya je ana magana, sai dai aka ce ba a damben kawai, sai ya ka kalle Dogon Messi ya ce mai ya ko gafan sakka.
Dogon Dogo ya taya.
Dogon Messi ce a cika hannunka mu je. Sai ce mu zuƙa ne dambe zo yi wallahi yau.
Wannan gaskiya ne.
To kuma aka ga yadda ta faru.
Ƙarshe za mu rufe da damben Birnin Kebbi wanda Musa Ali Kanan Bello da Manu Kanan Garkuwa wanda sun kafafata, inda Musa ya buge Manu Garkuwa, inda damben ya koma rigima. Ka samu kallon damben ko kuma shi wannan?
Na ga damben.
To me za ka ce, shin kisa ne ko ba kisa ba ne?
To gaskiya ni abin da ya bani mamaki ma gaskiya Musa ni ya ɗaure min kai. Ta ya za a yi ka bige mutum haka ka ce kai za ka koma a cikin birnin dambe? Shin wace hujja ce an ka tsaye da ita na cewa kai ka ji hujjar da an ka bara na cewa damben ba kisa ba ne?
Babu wata hujja ko guda.
Hannu fa ya zuba mai sai da ya riƙa rawar ɗari shokin ya kama shi. Ya je same shi ya ida bige shi. Amma a cewa wai babu kisa, wai ga wani kuma ba a faɗi abin nan ba, amma matsayin Musa na babban ɗan dambe mai shekaru. Ban san ya aka yi me ya ɗibi Musa bai kuma ya ci gaba da dambe. Ni abin ya bin mamaki gaskiya.
Ba a ganin kamar yadda autan Balangada ne kila ya damben sa da Garkuwar Kurma, yana ganin shi ke da nasara, shi ya bashi kwarin gwiwa cewa a koma a yi damben. To damben dai da an koma an yi shi dai bai yi kisa ba a taƙaice jama'a.
To wannan ma zan ce shi Musa tsallake rijiya da baya ne.
Na'am.
Yana da yawa wallahi ka bige mutum. Idan ka san kisa ne, kila kana ganin jiya an yi Dogon Mamman ya bige Shagon Fatalwa, sai ke nuna ma shi bai ma buƙata kisan a koma. Wallahi da an koma sai an buge Dogon Mamman. To shi yasa nake ce ma tabbas tabbas shi ya tsallake rijiya da baya ne shi Musa.
Jama'a, duka duka nan mun kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na mu tattauna na wannan lokaci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shehu Kajiji, wato Shagon Hassan Niga ba amma wanda ya buga ma Arewa wasan dambe, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.